Aka sa ruhi, shi kenan sai muka zama kuma yanzu maniyi ne, ya zama jini, ya zama tsoka. Har ikon Allah, ashe tun asalin mu ƙasa ne. Duk irin wayannan abubuwa duk Allah yana maka ne ka duba daga Allah a ciki. Komai ka gani ka duba Allah a ciki. Hikimar Allah ce, hikimar Allah ne wannan, hikimar Allah. Kar ka tsaya kana wa komai ka gani, a wannan bature ne, wannan a la, ai baturen Allah ne ya sakkara maka shi don yayi maka wannan abu. Amma ka duba ayan Allah a ciki. Ba abin da ya saura mana a wannan zamani illa mu gode wa Allah. Duk ni'ima Allah ya mana shi. Duk abin da ake wahala da yanzu ba a wahala shi. Komai da sauƙi. Har gida za a kawo mana ko abin da yake wahala ya Allah ya da shi. Jama'a, ku duba Allah, ku duba Allah. Duk abin da kake yi, ka duba Allah. Ya kamata in hulɗa ne ba ta zama naka da duniya, ka nemi mutanen Allah su gaya maka yadda abin da yake, ya yadda yake a wajen Allah. Inna ja'alna ma 'ala al-ardi zinatan wa inna la ja'iluna ma 'alayha sa'idan juruzan. Kuma sai Allah ya ce, kun ganta nan kamar da muka ta ayan nan ta suratul Yusuf. Yadda muka saka wannan abun gaba ɗaya.
A mayar. A mayar.
Komai Allah ya ce muna iya ƙoƙari mu zama ƙasa busasshiya da ba ta mai abu ba. Allah kan nan nan to kai da ikon Allah. Allah yana cewa in ya sha yuzuku wa ya fi kalbin jadid. Yana iya tafiyar da kuma gaba ɗaya a rana ɗaya ya kawo wata halitta ba ba. Duk Allah yana iya. Amma yanzu ya kawo mu don menene? Don ya kawo mu ne don bauta shi. Ba ya kawo mu ba ne don mu zauna haka kawai muna kallon junan haka kawai. Amma in kuma ma da za ku a wannan wata ku yana da kawo. Shi ke nan jama'a, mun ɗauka wannan abu Allah ya kawo duniya wasa ne. Ba ko wasa ba ne ba. Sannan ba za a zalunce ka dan ya turo maka annabawa su maka bayani cewa wannan duniyar za ta kurar da kuma hayatin duniya. Kada ruɗe ka. Saboda haka tsaya a bi Allah, a bi malamai. Su koyi malamai ko masu tsoron Allah wanda za su gaya maka Allah. Duk abin da ba Allah ba cikin, jama'a, tashin hankali ne, shirme ne. Mu gode wa Allah da ya yi mu musulmi, ya yi mu ɗan adam, ya kawo mu zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kawo mana alqur'ani wanda malamai kullum suna gaya mana abin da Allah ya ce a cikin alqur'ani nan. Kamar yadda yake faɗa sallallahu alaihi wasallam, yake cewa ya bar mana ayoyi guda biyu da alqur'ani da mutuwa. Shi dai alqur'ani ba zai shiru ba, yana magana ya kullum ka buɗe shi. Maulana Sheikh Hassan Sisi wani lokaci a cikin wa'azin shi yana cewa Alƙur'ani watan ka ajiye shi kamar shugaban ƙasarku ne ya rubuto maka takarda. Sai ya ce yanzu dan Allah ya kira shi takarda daga wajen shugaban ƙasa daga Abuja a cikin envelope, amma da turanci aka rubuta ta, kai kuma baka jin turanci. Shehu ya ce da kai za ka yi bacci, sai ka nemo mai neman turanci ya zo ya karanta maka, ka ji mai shugaban ƙasa ya karanta, aiko maka da wasiƙa. To alƙur'anin nan sako ne daga Allah. Saboda haka ai ƙoƙari a nemi malaman kirki su karanta maka rayuwar gaba ɗaya cikin alƙur'ani yake, baya hannun kowa. Ga alƙur'ani ya zo, ka nemi malamai su karanta maka shi, saboda kan a yi wasa da shi. To duk wannan Allah ya yi ne don ya jarrabe mu, ya gani za mu yi imani ko za mu yi wasa da kanmu. Sannan ya tabbatar mana da cewa ne wannan rayuwa haka take, yadda Allah ya yi ta haka za a yi ta, ba canji. Yadda Allah ya rubuta maka haka za ka zama cikin rayuwarka, babu canji cikin rayuwarka tun kafin ka zo duniya. Kamar yadda hadisin ne yake faɗa na cewa kowane ɗaya daga cikinku daga ran da mahaifiyarsa da mahaifin shi Allah ya rubuta cewa za ka zai zama halitta, shi wannan bawan Allah. Ba duk saduwa da mace ba ne yake kawo haihuwa, amma wanda Allah ya rubuta za a kawo haihuwa, to daga ran nan in yi kwana 40 yana jini, daga mani ya zama jini, ya zama tsoka, har Allah ya shirya ka a cikin mahaifiyarka. Kuma duk abin da za ka rayu a duniya, duk abin da za ka rayu a duniya, A nan cikin mahaifiyarka Allah ya zana maka shi. Shekara na wani zai zo bai aihu, wani zai zo ba ma da rai ba, shekara nawa za ka yi, me zai faru, duka Allah ne yake ba ka jinna wal insa illa liya'budun. Ni dai don ku zo ku bauta mini ne, amma komai duka ku zo Allah ya shirya maka. In abin da sai ka wahala ne ka je ka nemo, aha, sai ka je ka nemo. In abin da kana gida ne za a kawo maka, wallahi zai zo ya same ka. Amma dai kai kar ka yi wasa da aikin Allah. Allah ya maka farfaji din komai na layi. Abin da yake so kawai ka tsaya ka bauta mishi, da abin da zai yiwu ya kusantar da kai da Allah shi kadai za ka nema. Saboda duk abin da yake damun ka ya dan adam, wannan damuwa da kake yi, kana damuwa ne akan wannan rayuwa na wannan jikin naka. Jikin nan naka shi kake sha ruwa, kake duk rayuwa da za ka yi, kana neman da aure da me, duka na wannan jikin ne. A'a, shi ya ce shi wannan jikin akwai jikin asali, shi ne wanda yake, shi ne wanda shi kuma zai tashi a lahira, wannan alherori shi kuma ya same su. To ka zauna ka yi wa kanka da rayuwar duniya kawai, baka dafa abinci, baka je ka samu wancan da lahiran ba, ai kaga an yi asara. Shi kuma Allah ya shirya maka komai ba, ana jiran ka ne kawai ka zo da abin da ka zo. Shi wannan abin duniya ka same shi, abin lahira shi ne baka same shi ba. Wannan shine gaskiyar magana. Allah ya kawo mu da dan mu bauta mai saboda wannan alheri. Duk wanda inda zaka je a duniya, ko za ka shekara ɗari nawa ne, ko wani jin daɗin da za ka mutu, to in an mutu ko za a je lahira za a samu wani abu. To ka nema ka ji labarin lahiran nan menene daɗi a can. Saboda haka in ka gani wannan abun da ka gani, ka ce Allah kenan. Ko mai ka gani, ka ce Allah kenan. In ka ga ɗan adam, ka ce ɗan Allah, ka ce Allah kenan. Ko mai ka gani a duniya, ka ce Allah kenan. Wannan ayar Allah kenan. Allah na gode maka. To kai arziki. Shi yasa linabluwahum ayyuhum ahsanu amala. Wane ne zai yi aiki mai kyau saboda ya gane duk duniyar nan ashe mafarki ne. Wannan abu da muke kallo masu kyau a duniya, ashe abu ne da ba za su tabbata ba. Abun lahira shi ne tabbatacce. Saboda haka in ka tsaya baka bauta wa Allah ba, ka biyo wannan duniyar saboda wannan jikin, to kaga kai ne ka jawo kanka. Allah ya kiyaye, ko baka da hujja. Saboda Allah ya turo maka annabawa, bayan annabawa Allah ya turo maka malamai, ulama warasatul anbiya. Su ba su da wani aiki ne su gaya maka Allah ne, su nuna maka baka da komai, ba komai, ba mai yi, ba mai bayarwa sai Allah. Kuma duk abin da yake ciki haka Allah yake so. Kai ɗan jarida ne, kai mai sharan bayan gida ne, kai dokta ne, kai waye, duka abin da kake ciki haka Allah ya ajiye ka a wajen, ba wanda zai canja ka sai shi. To ka gode masa a wannan wajen, alhamdulillah. Ba wani abu na walakanci, duk abin da ya ranka akai haka Allah ya dora ka. Ka gode wa Allah kawai da wannan abin da ya maka, to nan ne hanyar arzikinka. Allah bai halicce mu ko dan wala, a'a, Allah ya yi manya ne, mutanen kirki zamanin manzon Allah. Saboda haka dan Allah jama'a, kamar yadda shi yake mana wasiya kullum yana cewa mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Magana kenan, sun yi nasa sun tafi, abin da suke gaya mana kenan. Sai yake cewa da mu ba ke magana, duk abin da kaji Qur'ani ya faɗa da kai ake yi yanzu, dan adam da kake raye. Shi yanzu wanda yayi ya tafi lahira, alhamdulillah, ya je ya gani, ya ga abin da ake faɗan nan gaskiya ne. Wanda bai zo kuma yana jira ya zo ya gani, amma kai da ka zo to kai ne ba ake magana da kai. Allah ya sa mu ci wannan jarrabawa. Barka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا.
Am hasibta anna ashabal kahfi war raqimi kanu min ayatina ajaban. A'a, to kuna tsammani anna ashabal kahfi war raqimi abubuwa ne, wato min ayatina ajaban ne? Saboda yanda abun ya nuna lokacin da Ashabal Kahfi war raqim, su waɗansu bayan Allah ne aka yi su Ashabul Kahf. Abinda abin yake faruwa, an yi wani sarki a zamanin da, a lokacin sunansa daga yano su, sai ya zama duk wanda ya yi imani da Allah, wanda suka yi imani da Annabi Isa a zamanin kafin littafin Annabi Isa, to
Za a halakar da mutum in bai yadda ya bi bautansa ba. In bai yadda ya bi abin da shi sarki yake son ba, wato bautan gumaka. To aka samu waɗansu bayan Allah, in aka kawo aka samu waɗansu wanda su ba su yadda ba, suka tsaya akan harkar Annabi Isa ɗin. Tunda Qur'ani malamai za su zo su fassara mana gaban duk yadda aka yi abu. Sai aka kawo labarin wajen sarki, sai aka halaka su manyan, sai su samari su aka shiga su a gida a sake jiran su, a kira su, a ja musu kunne, a ji ko su za su yadda su yi su bar hanyar Allah ɗin, su zo su yi wanda dai na gaba. Duk ayar za ka karantar da mu Ashabul Kahfi, mutanen Ashabul Kahf, war raqim. Wato raqim an ce rubutu ne, don lokacin da suka zo suka shiga cikin rami, cikin wajen da aka tubin da aka toshe su, sai aka rubuta sunan nakin su a wajen. Ya ce ai wannan baya cikin al'ajabi, ai abin da ake yi wannan da ai ba ma abun al'ajabi ba ne a cikin ayoyin Allah. Na'am.
إذا والفتية إلى الكهف فقالوا رب
Duna rabbus samawati wal ard lan nad'u min dunihi ilahan laqad qulna idhan shatata.
أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا.
إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Yayin da su waɗannan, wato wannan maganganu ne da yawa, da musamman wannan hali da muke ciki. Su waɗannan Ashabul Kahfi, wato labarin su yadda ka ji, da abun ya kai ya kai, suka ga ba za su iya ba, sai suka ce kawai za su tafi, za su je su samu wani waje su yi ta bautan Allah. Shine yake cewa idan sun ila ka qalu rabbana atina min ladunka rahmatan, Allah ka sako mana rahama, muna neman rahama daga waje ka kuma wannan ka sa mana, ka shirye da mu ciki, ka sa shiriya a cikin wannan tafiya ta mu inda za mu je. Bayan sun fito, wanda suna tafiya su wayannan samari, sai suka haɗu da wani, shi kuma zai da karansa ko sai suka ce, "Ina za ku je?" Suka ce, "A'a, ai abin da ya same mu, kaji, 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 nema ake mu saba wa Allah, mu daina bin Allah, mu kafirce, shine muka yi shiri, mu za mu sarki mu samu ko da wani kogo ne mu shiga mu je mu yi ta bautan Allah." To wannan in ka duba a zamani, abin da ake nufi da wannan karatu, to shine irin kusan halayen da muke ciki, irin halayen da duniya take ciki yanzu. Ashe in an shiga wahala, ashe ba wai kawai za a je a yi ta surutu ba ne, ana demonstration, ana zanga-zanga, ana rubuce-rubuce, ana taro-taro, wai don saboda ba a fitar daga cikin wannan sharri din. Ashe komawa wajen Allah ake yi, a tafi wajen Allah gaba ɗaya, a koma wajen Allah, shugabannin da dukkan al'umma. Misali, in ka duba halayen da ƙasar mu take ciki, misali musamman a nan wajen mu arewa, za ka ji jama'a kowa na kuka, kowa na kuka, masu arziki kuka, sarakuna kuka, masu mu kanmu jama'an gari kowa kuka, hankalin kowa ya tashi, ana kashe-kashe can, ana fitina a can. A'a, Allah ba haka yake son mu yi ba. Allah zai daga mota wala ya kalli wurin kuma ayyukum a sana amalan ko. Ashe ba haka ya kamata mu ba, tunda muna da Allah wanda ya halicce mu, kamar yadda ya muna da rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada.
Wato Allah, mun taho wajenka, muna neman shiriya daga wajenka, muna neman rahamanka. Ashe da duk sai mu dawo mu koma ga Allah, mu samu malamanmu kuma bayan Allah, a zauna, me mafita, me abun yi, yaya za mu yi ne? Wallahi ko an yi ko an so, malamai mutanen Allah su ne haƙƙin Allah, su ne haƙƙin mu yake hannunsu, saboda su ne magada manzon Allah, su ne magada annabawa. Saka duk abin mu in ya rikice, ya kamata a ce an koma wajen masana Allah ne, su ma a yi shawara da su, kamar yadda ake shawara da kowace su gungun mutane. Ko ya kamata su ma malamai na Allah a zauna ana shawara da su, musamman abin da muke ciki. Saboda abin da muke cikin nan, mafitansa har yanzu ba a kawo mafitansa ba. Saboda duk yanzu misali mun taru ne mun dogara da cewa kila 'yan siyasa su ne za su fito da mu daga cikin wannan abu misali. To su waye 'yan siyasa? Ya tarbiyyar su yake? Har mutanen addini sun yi karatun addini, sun san addini? Kuma nan ba wai kamar maganar da muke a cewa ko malamai suna cewa dole malamai shiga siyasa. A'a, malamai ba maganar siyasa ba ne su a hannunsu. Abin da yake hannunsu, su karantar da mutane, makarantar su zo makarantar tsoron Allah. A cikin almajiransu nan ne dama akwai 'yan siyasa, akwai attajirai, akwai talakawa, akwai kowa da kowa. Su kan ba su da abin da za su kan saƙon Allah kaɗai za su san cikin al'umma. To in kai malami ka je ka shiga siyasa da kai ɗan siyasa duka, to waye kuma zai aikin Allah? Wa zai gaya wa mutane Allah? To daga wannan ba wai ana a malamai za su san da mutane akan hanya. Ko kuma ku yarda, wallahi ko kun ki ko kun so, ko ku zo ku yarda mu shawarci malaman na gaskiya su gaya mu ga abin da Allah yake so a yi a yi, ko kuma wata ta wahalar shi ke nan ba iyaka. Wata ran ƙwallon mu shek an yi wani taro a Abuja zamanin wani shugaban ƙasa, sai aka yi taro a nan, sai kusan mutanen arewa gaba ɗaya, gwamnoni, waɗansu da gwamnonin arewa sai suka bar taron, kamar sun fita daga cikin mutane ba gwamnati, ba sa goyon bayan tafiyar lokaci. Da zo ne shehi sai shi a mutanen gaba yau ga musu gobe, saboda haka da alama ne mutumin da an karya shi kenan. Shi yake gaya mini lokaci na ji akar hukumar lawa, ai har yanzu mu dai a tunaninmu ƙanana, har yanzu lokacin fitar matsalar arewa bai yi ba. Aka ba ce sai Allah ya sa su waɗanda suke ganin su ne shugabannin na siyasa sun zo sun samu irin ku malamai, sun ce muku aka raba kuma lawa ba abu ya rikice, saboda haka ku ba mu naku irin shawarar, mafita ya ta koma hannu. Kamar yancan ayar da ke cewa wani da mai ko da cewa in abu ya rikice, faruddu ila Allah wa rasuli, ko kuma akwai faruddu in kuntum billahi wal yawmil akhir, a koma na mutanen Allah ba su kare ba. Na ce wa shi aka raba kuma Allah, sai in yanda suka samu irin ku suka nemi cewa abu bayan rikice, sai kun gyara, kun sa mana hannu, Allah zai gyara wannan abu. Shi yake lalle shi wannan gaskiya ne. Da saboda haka dole a koma a tuna an zo an same mu a ƙasar nan, an zo an samu karatun addini, an sami jama'a da mulkinsu da komai da alƙur'ani da komai da komai. Yadda cikin masu mulkin mallakan sun je Maiduguri, ya ga kawai wani yana rubuta alƙur'ani, yana rubuta, yana rubuta, ya tambaya wannan ne? Aka ce ai abinda Muhammad ya zo da shi na Qur'ani ya shi ke rubutawa da ka, kuma yana jin larabci, bai jin ko larabci, bai jin komai, sai dai Qur'ani kan gashi ya ce kai wayannan ashe mun hada musu ilimin mu da ilimin su, wannan abun zai girma kenan. Da dabara tun ana harkar malaman arabi a ɗan sa boko kaɗan, komai namu ana haɗawa da arabiya da boko, da har aka zo aka shafe arabiya babu ita ko kaɗai, sai zama saura boko kaɗai ke tafiya. To da duk abin da ya taso, ya taso da tunani ne irin na malamansu. An yarda harkar tana da kyau, amma mu arewacin ƙasar nan harkar addini, hatta makwabtanmu Kirista na arewa ko na Najeriya daban yake da sauran kiristocin duniya, wannan sun tabbatar saboda yadda da Allah. Nan ne za ka ga mutum ranar Lahadi ya bar duk abin da yake da iyalansa da coci, ya ce ya tafi wajen Allah ne. A Najeriya za a gani, bare masallatai kan musulmai. To saboda haka wannan imanin da mutane suke da shi, to dole in ba a fitar da mutane wannan abun ba, to a gani buƙata ba za ta biya ba. Da saboda haka wannan hali yadda wayannan Ashabul Kahfi za mu ji karatu su nan gaba, da abun ya yi tsanani ana kama mutane ana kashe su in ba su imani da dodo ba, suka ce to su kan da su zauna a wannan rayuwa, to gara su tafi wani waje can cikin wani kogo su zauna har kwanan su ya kare. To ashe mu ma jama'a musulmi, yadda halin da muke cikin nan, wallahi babu abin da ya zara saura koma ga Allah. A koma ga Allah, a riƙe ƙofar Allah, a yawaita ibada, a riƙe alƙur'ani, shi ke da mafitar. Ka yi imani da Allah, Allah ya soka. Ka zama masoyi wanda Allah yake so, ka zama mai yawan ibada, Allah ya soka. Ka yarda da halin da kake ciki, ka fi kowa arziki. Yadda Allah ya yi ta ɗin nan, ba wanda zai canja ka. In mai kuɗi ne, mai kuɗi ne, in talaka ne, talaka ne, amma dukkan ku daidai kuke a wajen Allah. Kawai wanda ya fi tsoron Allah shine za a ce ya fi, inna akramakum indallahi atqakum. Amma ka zo yadda ka gankan nan, yankan farce kake yi, a'a wanke mota kake yi, a'a baka ba da wani sana'a, amma dai ka yi da mutunci, ba za ka je ka yi amfani da kai, ba za ka yadda yi amfani da kai a saba wa Allah don ka samu kuɗi ba. Komai za ka yi ka san meye hukuncinsa a ciki, ba ka zama irin ni wallahi sai na yi kuɗi, ni ko ta ina, ni dai kawai kuɗi, saboda yanzu rayuwar duniya wallahi wallahi in ba kuɗi wallahi ba za ka iya komai ba. A'a, ba haka ba ne. In Allah ya za ka samu kuɗi, za ka samu. In abin sayan kuɗin ne, Allah zai kawo maka kuɗin. Kamar yadda muke kullum kafin shehi shi ne, in Allah ya kaddara abu naka ne, ko ba ka da ko kwabo, Allah zai kawo maka abun nan. Har muke cewa yanzu kowaye a duba wanda ya fi kuɗi a Najeriya, ya shiga motar wakila naira miliyan 900 ko 1 biliyan kuɗin tsadar motar. Ni kuma Ibrahim nan talaka banda ko kwabo a jihuna, Allah ya rubuta a cikin wannan wata wannan motar biliyan ɗin nan sai na hauta, kuma kyauta za kyauta yanda yake gadara tasa ce da kuɗin sa ya saya, ni ma haka Allah zai kawo mun gadara, yanda Allah rubuta mai zai hau, ni ma haka zan hau wannan motar. To ko ya da abu biyu, ko Allah ya kawo kuɗin sayan motar yanzu in je ni ma ya sayo motar kawo ta hau, ko kuma wani bawan Allah kawai ya sayo motar ya kawo mini, me ya maraba mu da ni da shi? Kai kawai ka yi asarar lokacin ka baka tsaya ka bauta wa Allah ba, ka kamar ni ma sai na sayi wannan motar, ni ma sai na Allah bai rubuta maka baya za ka yi, ko ya rubuta maka haka ba an hana ka je ka ibada, ba an hana ka neman kuɗi yadda kowa yake nema ba ne, amma abin da ake nufi ka nemi kuɗi na alheri, ka nemi kuɗi na halal, kuma kar ka tada hankalinka, ba abin da zai tayar ba da hankali a dai rayuwar duniya. Shi yasa ma Allah don ya sassauta mana zukatanmu muke samun sallah biyar, wato duk sallah za ka je fadan Allah, ko ba ka da kokobo aka ce amma kana da lasin na zuwa ganin shugaban ƙasa, anytime za ka shiga fada, ina ganin talaucin nan ba zai dame ka ba ko? Shine ba ka da kuɗi amma kai dan fada ne, kullum za ka je fadar shugaban ƙasa. Ai a nan wajen wata gida za a samu wani minista ya zo sai ya ɗan kalle ka, abin da kake son a take zai yi maka su. To shine Allah ya bar muna zuwa fadar sa sau biyar a rana. Shi yasa ba aka ce ka yi sallah a cikin jama'a saboda abun ya karu. To kai abun da zai dame ka kenan. Amma duk abun da ka sani naka ne, wallahi ko ina kake, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai kawo maka shi ko ina yake. To me za ka damu kanka? Har abu yanzu aka maka Allah yunwa ba kuɗi, za ka je kana kai karan kanka, waye ne ya hana ka kuɗin?
Eh, wa yana da kuɗin? To kuma zaka ce abin da Allah ya kula da kana damun kanka, ka riƙe sirrin ka mana. Me ma na cewa sai ka ga mutane ba da ya fi ka sani baka da kuɗin ba. Wani misali, muna gaya wa ɗan uwanmu ne, muna ƙara tunatar da juna mu fahimci yadda rayuwar take. Ba abun tashin hankali ba ne. In Allah ya kawo zamanin wahala haka yake so, amma malamai a wahalar an ba da su ya nufi, an ba da su hasbunallahu wa ni'mal wakil, su la ƙarfiya abun su waye. Kai ne alqur'ani ya baka sirrin da duk ana wahala in dai kirke wayannan kuma Allah zai kare ka da su. Wani misali ake yi. Amma duk abun da kake nema dan Allah ka kata da hankalinka kai ya zo bai da subhanallah. So nawa ne mutum ya sare akan motar, a shi gawarsa ce shi bai sani ba. Wannan motar kabarinsa ne, amma yaya zai Allah ya rubuta mai kabarinsa ne shi bai sani ba, amma ya damu sai ya sayi motar. A'a, amma yana sallah kullum, yana istighfari, kabarin nasa ma da ya sayo yana istighfari a cikin motar ya faɗi ya mutu. Tunda Allah ya ce a motar zai mutu, dole ka dole ya hau motar. Amma ya hau motar yana ta tunani tunani, yana abin da daɗin daɗi, yana girman kai. A'a, motar ma ya hau yana istighfari, ya sayo kabarinsa ya mutu ya shiga aljanna. Eh, misali, ko me da kaka kashi da Allah abin da kaka damu kanka akan duniya, kar kuma ka tada hankalinka akan harkar rabon ka zai zo, amma a koma ƙofar Allah, a koma ƙofar Allah, a koma yawan zikirin Allah, a koma yawan ambaton Allah. Shi ke nan dole ne ko malam, wallahi wannan ita ce shawarar gaskiya, shi ne maganar gaskiya. Shi yasa Allah ya kawo annabawa ya tura muku cewa babu sarki sai Allah, babu bayarwa sai Allah, ku yi imani da Allah, duk abin da kuke so ma zai ba ku. Ka tabbata in kana zuwa fadan Allah akan lokaci, kana san duk abin da Allah bai baka ba, wallahi shine alheri a gare ka. Don da alheri ne kai ne Allah zai ba, don kai ne ke ne fadan shi. Saboda kai bawan Allah, kai kullum kana fadan Allah. Waye ne mai bayarwa? Ba Allah ba ne? Kuma kullum kana zuwa fadan shi. Kuma don Allah ya ba wani wani abu kai bai ba, kai ka san alheri. Babban wasifa a gare ka sai in Allah je bai sallah, bai yi sallah akan lokaci ba, bai yi kaza ba, ibada shine zai dame ka wannan ne lokacin da, amma duk wani abu da ya asarar sa dan ka rasa shi. Abin da ka rasa in baka tsaya a ƙofar Allah baka yi shi saboda Allah ba, shine kai asara. Babu la yakun laka taqaddumul ladina kafaru fi biladi mata'un qalilun thumma yubis lakin alladhina taqaw rabbahum lahum jannat. Allah ya ce kar ka bari duniya ta ruɗe ka. Wannan abubuwa da ake yi daga mutanen duniya suna abubuwa, suna shiga abubuwa masu tsada, suna zuwa su suna masu tsada, amma sai kalli mutum ka gan shi ga sutura, ga abinci yana koshi, amma makwabcinsa yana jin yunwa. Daga ce Allahu akbar, wannan yayi asara, arziki bai amfani ba. Ba Allah bai hana ka sa riga mai kyau ba. Wal man harrama zinata allahi allati akhraja lil ibadi ko wa tayyibati min rizq. Ai Allah ya maka, amma daga kaga mutum ko da rabi ana waye ka je gidansa bai ana cin abinci, ana kawo talakawa yana rawa musu abinci saboda Allah ba, sai ka ce a wannan arziki yayi tsiya, wannan ba alheri ba ne. Shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa mutane da ake kishin su yana cikin wanda Allah ya bawa arziki kuma yake aikin Allah da arziki, to wannan shine arziki. Amma duk arzikinka, duk abin da Allah ya baka, ko mulki ko menene, wallahi in dai Allah bai saka maka tausayin bayinsa, bai yassare maka ba, to kai ta roƙon Allah, rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Wannan harkan tawa Allah ka shiga ciki ka kawo mun rahama ce.
فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا.
Wannan na ala ya ne fita musu ina adadin. To har yanzu dai muna kan su dai waɗannan mutanen Ashabul Kahfi. To ka fassara su kuma da duniya yadda ake ciki yanzu. Allah nan, Allah nan ne tuntuni, ba canji. Allah nan shine Allah nan dai wanda tun ba komai ba kowa ba komai sai Allah ne, shine kuma har yanzu. Duk labarin da kaji kuma ake faɗa yanzu, zamanin daɗin an yi irin wannan abubuwan duk sun wuce. Walaqad makkannahu bima in makkannahu wajanna lahu absaran wa absaran wa afida. Duk abin da kake gadara a zamanin da an yi su, ya an yi samudawa, an yi waye, adawa, kowanne an yi su irin abubuwan su, amma duka sun zama labari.
Wanda suka zamo sun yi aikin alheri mun samu labarin su, waɗanda kuma suka zamo ba su yi alheri ba ga abin da yake. To kira da muke yi ga mutanen mu a ƙasar mu gaba ɗaya da shugabannin gaba ɗaya, harkar Allah ne. Hakika in Allah ya baka wata dama da za ka taimaki al'umma, za ka yi wa al'umma aiki, to wallahi ka tsaya da wannan daman, amana ce, kullukum mas'ulun an ra'iyyati. Kai kar ka ɗauka cewa zaɓe na aka yi, a sayan ƙuri'a ne, a wannan duk sababi ne da zai kai ka wajen. To in ka je, to ka san Allah a wajen, ka san wani irin aiki za ka yi. Kamar yadda muka faɗa a karatunmu na jiya, in ana biyan ka salarorinka, kuɗinka da ake kawowa na aikinka, wannan aikinka. In kuɗin al'umma ake kawo maka ko grant da ake kawo maka daga Abuja a kawo maka state ɗinka, to ka sani ba na al'umma ne, ba naka ba ne. Duk abin da za ka yi al'umma ta samu shine Allah ya baka amana ka yi aiki a kansa. Duk da yadda kake kallon suna bin ka, aksari yanzu don dama don wannan garan ne ake bin ka, kowa ya ci, kowa ya ci, kowa ya ci. Ba ka tuna ba tun daga duniya ma in an kama ka EFCC, ka gane da kai kadai ake tafiya da kai, da kai sai iyalanka za ka sha. Duk wanda masu bin kan nan ba wanda za a gan shi a wannan kullewar da ake, wanda a duniya ba kenan kamun an je lahira. To duk wanda suka yi kanka wa'azi, an ɗauko kuɗi biliyan kaza an turo maka a state ɗinka, al'umma suna jin yunwa, yara ƙanana marayu, sai ka ga mu kenan wai gidan orphans, gidan marayu, gidan wannan haƙƙin gwamnati ne, ba wani individual kowa a haƙƙin gwamnati da al'umma ya ga ciki. Dole Allah ne ya sa ka wannan, ya bawa Allah. Kai baka tuna Allah ya ɗauke maka wahala, yanzu ba ka je sayan riga ba, ba za ka je sayan cefane ba, ba za ka sayi mota ba, komai za a yi maka saboda kai ne ma'aikaci da wannan kuɗi. Amma kai ka duba duba al'umma take ciki. Yanzu ga Ramadan yana zuwa, abinci ya yi tsada, abinci zai yi tsada. To me za mu yi? Za ka iya da wannan watan gaba ɗaya ka ce jama'a, wannan watan na taimakawa al'umma ne, duk abin da ya zo za mu sayi abinci, za mu kyautata wa mutane saboda su yi ba Ramadan suna jin daɗi. Misali, to ka gane haƙƙin Allah ne a kanka. Kuma ka zo misali duk muke faɗa ko faɗakarwa ne da mu namu almajirai ko faɗa, in ka ji falillahi alhamdu, in baka gani mu ne ba za mu ji a gaban Allah ana ce ba su gaya mana ba, za ka ji lalle sun gaya mana. Allah ya kiyaye mu. Allah ya ɗaukake ka, ya kawo da dalili an samu alheri a wajen, to ka zama bawan Allah, ka buɗa wa mutane, ko kai abubuwan abin da zai riƙa isa wajen mutane. Ko mutanen nan lokacin da aka zaɓe ka, kar ka ce wannan ɗan fati na ne, a'a, duka al'umma yau ka zama ƙarƙashin ka. Haka za ka yi abu. Wallahi malam, in kai abin da Allah ya ce a yi, ba yadda za a yi ka gama mulki kaga ana kama ka ana tafiya daga wajen EFCC ko ICPC. Waye ne ICPC kan jama'a? Allah ne ba, shine ba EFCC, ko ba haka ba ne? Akwai abin da yake yi ba, akwai abin da yake yi ne ba Allah ne yake yi ba. Dukkan ko yana hannun sa ba ne. Tunda ka ci amana ko sai a ci amanan ka. Wallahi in ka gwada irin wannan bayan Allah, wata ran wani yana mulki, muka haɗu da shi ya kusa sauka da wata 6, muka haɗu da shi a airport. Daman shi yawancin ya zo zai tafiya baya yin escort daga shi, securities ba za a gane su, suna can suna zaune, shi kuma yana can yana zaune a kujera. Yawanci na samun sa a wajen. Na zo zai ce ala da kama da gashi yanzu mun kusa tafiya, mun gangara, ko akwai wasiya? Sai na mai da ce mu dai almajiran ƴaƴan malamai da kuma almajiransu, amma dai excellency, ni abu biyu nake gani. Da farko ranka ne da ka ji tsoron Allah, ka ɓata da kowa, kowa ya shi, ko me ya shi, ka ɓata da kowa, ka shirya da Allah. Ya ce Allah malam gaskiya ne. To ya Allah da Allah ya ne ba haka ba ne? Ka ɓata da kowa, kowa ya shi, ko me ya shi, ka shirya da Allah.
Wallahi an ce maka wannan Allah ya ce yi ƙoƙari kai na Allah nan, rabu da wancan ƙarya ne, saboda Allah nan yanzu yana iya kashe ka, ka je ka shiga azaban Allah. Wannan ba ruwan shi, ka bar shi a duniya yana jin daɗi. Wataƙila ma maƙiyinka ne a zuciya, kai baka sani, yana ma dariya ne kawai a bisa, amma a zuciya ya fi kowa kin ka. Nace ranka ne, ka ji tsoron Allah, ka gode masa. Kuma yau ya baka shekara 8, sai yadda ka ga dama, ya baka aro, kai ma ka zama kun bai gudu. Yace me kun bai gudu? Na ci malam, an ce yanzu kace a yi za a yi, yanzu kace a bari za a bari, yanzu kace a kashe za a kashe, ko ba ka ba ne? Kamun a kashe mutum ba dole sai an kai gwamna ya sa hannu ba, ko da aka sai na yi faɗo ne nashi, akwai wanda zai kashe shi, sai ya ce a kashe shi, ba za a kashe ba, to gobe ba gwamna ya faɗa mana za a yi ba ga ba ne. To Allah ya baka auren kun bai gudu, kai ka sai ka gode wa Allah. Ya ce Allah malam, na ce wallahi. Sannan ranka ya daɗe, wallahi kar ka yadda ka ɗora wa mutane wanda ba su so. Ba ruwanka, ka gama shekara 8 ɗin da ka kira su, ku zo, waye kuke so kuke so. Kar ka yadda ka ce wanda kake so za ka saka musu, wasu ba da kai ya washe ka. Wallahi ranka ne in ka ɗora wanda kake so, shi zai kulle ka a EFCC. Ya ce gaskiya ne malam. Kuma bawan Allah haka yayi, ka bar su can su ta rikicin su, kai dai ka gama, ka gama lafiya. In yana jin karatun nan ya san wane ne shi. Na ke gama ka ɗora su, ka ɗora su kawai, su je can ku zaɓa waye zai gaya muku. Wannan jama'a su je kawai ka bar su da kayan su. Wallahi duk wanda ka saka ka ce shi zai yi gwamna, Allah ya baka ƙarfi za ka iya yi, amma shi zai kulle ka, shi zai ci maka mutunci kai da iyalanka. Kuma waɗannan mutane su yi shiru, ai daman shi ya zamo shi, ba ruwan ko. Amma in su suka zaɓa masa shi ba, ya isa ya taɓa shi, su za ka ga ka a ranka da wannan mai gida, kar ka taɓa mana oga. Kaga oga bai kuma da su ya bar su sun yi kayan su. Kuma da duk irin haka yake, a riƙa adalci. Kai waye ne wani ɗan adam ka riƙa jin kanka sai na ga dama na da wannan, ka je kana na ɗan wanda ya tayar ba da hankali, ka bawa, ka fawwada wa Allah al'amarinka kawai yadda Allah ya yi ka zo, kai kuma ka zo ka zo mutumin Allah. In kai da sai da kai wahala ka samu mulki, to kai yanzu ka zo ka sa ka gane cewa abu fa sai da hankali za a yi shi. Ba dole ai sai wanda muke so, sai wanda shi kenan ka je sai wanda muke so. Allah ne baka dama ne yanzu, Allah ya baka dama. Wannan daman da ya baka din yau lau kuma yi kuma wasan amalan, ya baka wannan daman da mai jarrabe ka, kana da hankali zaka taimaka wa kanka, ko wannan daman da ya baka zaka yi hauka da ita. Wannan daman da Allah ya baka din, abin duk kake so za a yi maka yanzu komai. A'a, wallahi ba kai suke ba, wannan sunan da almaliku da Allah ya sa a hannunka shi kowa yake bi yake kallo. Wataƙila ma an sun koma baya zagin ka suke sa suna kada baki. Ai oga kai mu je ba duk abin da ce oga mu je duk, ai oga duk abin da kace shine kawai. Ko ba me to kai ne ce oga, ka ga sharri da kake ce oga ya je yayi, to kai ma baka jira ka tafi tana zuwa, saboda kai son zuciya ke. Ka ɗora oga, in ka gaya mai gaskiya zai yi, amma ya saboda son zuciyarka ka ce a yi kaza. To dalili yawanci abin da kaga yasa ake samun wannan fitinoni a cikin al'umma kenan. Dole al'umma ta zama ta kowa da kowa. In kai shugaba ne, kowa da kowa na kai. Kai riƙe bin an san dai ba zai yi ba, zamani ya amma zai yi, tunda mulkin duk iri ɗaya ne. Sai ina Umaru ya yake yawo cikin al'umman ƙasarsa yana ganin me suke ciki. Me amfanin security da kake da shi? Tura su a jiya ɗaya na ake da wahala. A nan ɗin ne za mu iya samu, za mu iya samu a gari, a anguwa, a waje. Wani yanzu yana cikin ɗaki yana kwance, bai fi ₦10,000 ba kuɗin asibiti shi ko kuɗin maganin shi, amma bai da shi, bai da kuma wanda zai ba shi. Amma kai mai mulki amana ne a hannunka. Me ya kamata ka yi? Kana da wanda suke bi anguwa anguwa suna kallon me yake faruwa wa al'umma don ka sauƙi musu nauyi. A'a, aure ne, wani bawan Allah yana da 'ya'ya sun girma, ba su sun isa aure, amma babu kuɗin da zai aurar da su. Musamman cikin wannan fitina irin halin da muke ciki, misali a arewacin Najeriya, wai a ce maka kai za ka haifi ya, kai za ka tarbiyyantar da ita, sannan kai za ka aurar da ita, sannan gadon da mijin ma zai kwanta kai za ka saya da shi. Aka ga wannan ya kamata a duba wanda yake da hali. In ni ne zan auri yarka, Da ni da kai mu zauna, a yanzu kan mun zama family, ba mu da katifa, ba mu da gado, ka san ya sai a yi mata. A'a, gwamnati ta tura, Allah ya saka alheri wa gwamnati da suke irin daurin auren zaurawa da irin wannan budurwoyi ne, yana da amfani saboda rage lalata a cikin ƙasa. Gwamnati ta samu zaman zuwa da mutanen da suke su wannan gwamna ko shugaba, ana gaya maka alherin lahira ne. Akwai rahaman da Allah ya ajiye musamman saboda wanda ya ba wa mulki a duniya. To yaya in ka hada da wannan aikin alheri? Yaya in ka hada da irin wannan aikin alheri? A bisa asibitoci, a je a duba, a ba da magani ko ina, duk wani abun da ya kamata a taimaka wa mutane. Ka fara damuwa da mutanen da kake mulki, kai ka bar wa Allah kanka, kai Allah zai kula da kai. Alkhalqu iyalul lahi, ahabbahu ilayhi anfa'uhu li iyali. Allah yake dukkan halitta family, wato dukkan halitta nasa ne, amma wanda Allah ya ce na fi so, wanda ya fi musu, wato wanda suka fi amfana, wanda ya fi amfana da su, amfanar da su. To ka gani, Allah ya baka, kai babba ne, ga arzikin kuma akwai shi. Wannan muna magana ba babu ba ne, akwai shi ne, amma ka duba ainihin gyara lahi. Ina ga yawanci lokaci in gwamnati ta tafi, in wata ta zo sai an sake shiga rikici. A'a, wannan ya fara aiki ya kashe biliyoyi, shi ba zai karasa ba, saboda bayan kuma kuɗin state din ne aka yi amfani da shi aka yi wannan aikin. Ya za ka ce ba za ka ƙara zamana? In ka koma baya kuma kaga can kai abandonin nashi. To yaya ka zauna ka ce ni in Allah ya da shekara 4 sai na yi ƙoƙari na fahimci ilimi na yara, ilimi yaya zan yi yaƙi duk inda abin da zai cuci ilimi. Ka gyara kuɗin malamai, ka gyara makarantu. Saboda ne in ka ɗaura akan wannan kashe ka, in Allah ya da shi ma wanda ya zo zai iya ɗaurawa akan wannan. Ka kai abin da zai taimaki al'umma kuma ya zarce kenan. Don al'umma duk da ba ba ta karatu ba, to an cuce ta. Sai za su zuwa ƙasar Turai, kowa sai ya yi karatu kyauta. Saboda ne saboda a cikin wayar da suke karatu, a cikin su ne shugabannin suke. Shi shugabanci Allah ke ba da shi. Talaka zai aiki sarki, sarki ya aiki talaka, mai kuɗi ya aiki talaka, talaka ya aiki mai kuɗi. Ba duk ba wanda ya sani a cikin wannan sai wa? Sai Allah. To gashi ni Allah ya rubuta mini, wataƙila ni ne shugaba misali na shugaban wani misali wanda shine shugaban ƙasa ko wani abu misali a cikin al'umma, an bar shi kawai yana ta yawo, ba kula da shi ba. Kuma lokacin shugaban ƙasan ya yi, kuma dole yi da Allah ya rubuta ya fi dole sa ne zai je yi. To baka ba shi karatu ba, baka ba shi tarbiyya ba, to haka za a samu shugaban ƙasa mara karatu, za a samu mara tarbiyya. Dole ku ka cuce shi, al'umma ku ka cuce mu da kanshi. Amma yaya da kowa ya yi karatu ba yadda su Turawa suke yi? Haka kowane ta komai ya faɗo ko automatic an samu mutum. To da haka ba wai lissafi ba ne don kana da kuɗi ka ɗibi 'ya'yanka kaɗai ka kai su makaranta su kaɗai. A'a, an yadda 'ya'yanka za ka iya kai su, an yadda 'ya'yanka za ka iya kai su wata makaranta mai tsada misali, amma 'ya'yan talakawa ba ka kai su makaranta. Wallahi da wannan tunanin mu koma baya, Allah ya ji tausayin mu. Wallahi in ba haka ba, al'ummar ta mu duk da yanzu ake yi nan, a dare ɗaya Allah yana iya canja ta. Sai addu'a, sai addu'a, sai Allah. To ai ba da da malaman aka shirya addu'ar ba yadda za a yi, ko kuma da za da shugabannin ku, yaya za mu yi, ta ina za a kawo, duk abin a hannun Allah yake, da kyan da mara da duk dan Allah. Amma Allah zai gyara ku ne in kun gyara kanku. To Allah ya taimake mu, Allah ya gyara mana al'ummar mu, Allah ka ji tausayin mu, Allah ka ji tausayin mu. Allah, duk abin da za mu ba saboda kai ba, Allah ka raba mu da shi. Allah, duk abin da za mu yi saboda kai, ko ba mu san yadda yake, Allah kai za mu yi shi. Albarka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a riƙe Allah, jama'a riƙe Allah. Maganar shi yake nan, maganar shi yake nan, don mu samu wannan alheri. Allah ya taimake mu, Allah ya maimaita mana, Allah ya sa mana alheri a cikin rayuwar mu gaba ɗaya. Kasan mu Allah ya kawo mana lafiya da zaman lafiya. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka iyayen mu da alheri, Allah ya jikan iyayen mu, ya jikan malaman mu, ya jikan shehunan mu, shehi na mu Allah ya saka masa da alheri, Allah ya saka masa da alheri.
Duk abin da yake nufi cikin almajiransa da ƴaƴan Allah ya tabbatar masa da shi. Albarkar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatiha da salatul fatiha. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Sai ka sha dala ka ji ka sa ka sallame su.